Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasinmu na 10 a cikin wannan littafi mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Nasir Al-Albani alaihi rahmatullah. Muna nan malam ya koro mana hadisai da suke magana game da wajabcin biya wa mamaci bashi. Wato daga cikin abubuwan da suke wajaba akan ƴan uwan mamaci shine lallai su biya masa bashi bayan mutuwarsa, gabanin ai masa sallah. Gabanin ai masa sallah, daga cikin abubuwa na farko da za a fara yi shine a tambaya cewa su wane ne suke bin sa bashi, kuma in ya bar wani abu na dukiya, daga cikin wannan dukiya tasa maza a biya masa bashi. Saboda rashin biya masa bashi yana zame masa matsala a makomarsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce tambihani, ya ce ga fadakarwa guda biyu. Yace na farko, afada hadha al-hadithu anna qada'a Abi Qatada lid-dayn kana ba'da salati an-nabiy sallallahu alaihi wasallama 'ala al-mayyit, wa hadha mushkil. Faqad sahha an Abi Qatada nafsihi annahu qadahu qabla as-salah, kama sayati dhikruhu fil mas'alati 55 faqrat waw. Yace fadakarwa ta farko, wannan hadisi da ya gabata, hadisin Jabir ibn Abdullah, na lillahi na ilaihi raji'un. Alan kunna solar dauri. Wannan hadisi, hadisin da ya gabata, hadisin Jabir ibn Abdullah, cewa wani mutum ya rasu ya koma ga Allah, an kawo gawa a yi mata sallah. Sai ka kashe fankar saboda ba ta da ƙarfi har ta farkon ma. An kawo gawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an mata wanka an shirya ta, an kawo ta, babu abin da ya rage sai a yi mata sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata sallah. Aka ajiye ta a inda ake ajiye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gawa dan yayi mata sallah. Sai manzon Allah ya tambaya ya ce, ana bin sa bashi? Aka ce ƙwarai ana bin sa dinari 2. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sallu ala sahibikum. To in haka ne bazan masa sallah ba, ku je ku yi masa sallah akan ana bin sa bashi. Wannan yana nuna mana kamar yadda muka ambata cewa bashi ɗin musiba ce, bala'i ne. Duk yanda ko duk lokacin da ka samu dama, ka yi ƙoƙari ka wanke kanka daga haƙoƙin al'umma, ko da bashi ɗin ne. Bare kuma abin da ya shafi zalunci ko abin nan yaudara ko zamba cikin aminci ko damfara ko makamancin wannan. Ka duba bashi fa ake magana. Bashi kuma shine mutum da yaddarsa da saninsa ya ɗauki dukiyarsa yana gani ya ce malam gashi na baka bashi. To akan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan bar yi wa gawa sallah, ya ce ku je ku yi masa sallah, ni dai ba zan masa ba matuƙar ana bin sa bashi. To ina ga 'yan damfara kuma 'yan 419, ina ga 'yan yahoo kuma, ko ba gaba, ina ga wanda zai biyo ka har akawun ɗinka ya ma sata, ina ga wanda zai hauro har gidanka kuma ya ɗauki abinka.
Ina ga wanda zai ma zamba cikin aminci, su kuma waɗannan ya za a yi da su? Su wannan ba za a wanke su ba ma kenan ko? Allahu almusta'an. To gaskiya matsala ce gagaruma. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici. To a wannan hadisin da muka ji, Abu Qatada shi ya ɗauki wannan bashi da ake bin wannan mutum, wannan mamaci, ana bin sa dinare 2. Abu Qatada al-Ansari ya ce huma alayya, ad-dinarani alayya, wannan dinare 2 da ake bin sa bashi suna wuyana. Sai manzo Allah ya masa sallah. Sai ya zamana bayan kwanaki ko bayan kwana ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana haɗuwa da Abu Qatada, yana tambayar sa, ka biya su? Sai ya ce zan biya, har dai ya biya. Har suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya ce eh, na biya. To kaga wannan hadisin, yaushe Abu Qatada ya biya wa mutumin bashin? Yaushe? Kafin manzon Allah ya masa sallah ko bayan ya masa sallah? Bayan ya yi masa sallah. Kaga haka hadisin ya nuna. Dan har washe gari yana tambayar sa, ka biya su? Ya ce a'a, zan biya su, har dai ya biya su din. To kaga bayan ya yi masa sallah ne sannan shi Abu Qatada ya biya. To amma hadisin ya zo daga Abi Qatada shi karan kansa. Kaga wannan ya zo daga Jabir ibn Abdullahi ne, wani sahabin daban. Amma shi kansa wannan sahabin ya rawaito hadisin da kansa cewa ya biya bashin ne kafin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan mamaci sallah. To kafin ma a yi masa sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abu Qatada ya biya, ko Abu Qatada ya ce zai biya, manzo Allah ya ce to ka biya shi, ka biya masa bashin. Ya biya nan take, sannan manzon Allah ya masa sallah din. To shine ya za a yi a haɗa ruwayoyin guda biyu. Wannan ta nuna cewa Abu Qatada ya biya bashin kafin ma a yi sallah ɗin, ruwayar da ya rawaito da kansa. Waccan kuma ta nuna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wannan mamaci sallah da kwanaki, sannan Abu Qatada ya biya masa wannan bashin na dinari 2. To ya za ya haɗa su? Sai ya ce fa in lam tuhmal al-qissatu ala ta'addud fa riwayatu Abi Qatada asah. Abu biyu ne, ko dai mu ce to abun ba ɗaya ba ne, labarin ba guda ɗaya ba ne, guda biyu ne, wancan daban wannan daban. Akwai wanda Jabir ibn Abdullah ya rawaito wannan labari daban, akwai wanda shi kuma Abu Qatada ya rawaito karan kansa, wani abin ne daban shi ma ya faru, wani labarin ne daban a wani lokacin. Ina fata muna fahimta. A wani lokacin wanda Jabir ibn Abdullah ya rawaito kenan, Abu Qatada ya biya bashin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa mamacin sallah. A wani lokacin kuma kafin ma yayi masa sallah din, aka kawo wani mamacin daban, shi ma ana bin sa bashi, sai ya biya masa kafin manzon Allah ya masa sallah. Shine ala ta'addud, wato mu ɗauka cewa abin ya faru daban-daban ne a lokuta mabambanta, ba magana ɗaya bace, ba labari ɗaya ba ne. In ba a ce haka ba, in dai ya zama na labarin guda ɗaya ne, to ruwayar da Abu Qatada ya rawaito shi karan kansa ita ce mafi inganci, ita za a rinjayar akan waccan ruwayar da take nuna cewa an biya bashin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wannan mamaci sallah. Yace li anna fihi Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil wa fihi kalam. Saboda wancan hadisi na Jabir ibn Abdullah a cikin isnadin akwai wani rawi da ake kiransa Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, shi kuma wannan rawi akwai magana a kansa. Wannan rawi akwai magana a kansa, yana da rauni wajen kiyaye abin da yake rawaitowa. A cikin wancan isnadi akwai rauni, don haka huwa hasanul hadith fi ma lam yukhalif fihi. Hadisin sa hasan ne in dai bai saba wa as-siqat ba, waɗanda suka fi shi wato kula Suka fi shi kuma wato ƙwarewa wajen kula da hadisan. In dai bai saba wa athiqat, to hadisinsa hasan ne, amma in ya saba musu, to hadisinsa abin ajiyewa ne. Wa amma ma'al mukhalafa falaysa bi hujja. In ya saba wa wanda ya fi shi wato ƙwarewa da nagarta a ilimin hadisi, to hadisinsa abin ajiyewa ne. Yace wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Yace abu na biyu, afadat hadhihi al-ahadithu anna al-mayyita yantafi'u bi qada'i ad-dayn anhu. Waɗannan hadisai sun nuna cewa daga cikin abubuwan da mamaci yake fa'idanta da su akwai biya masa bashi. Kowane ne ya zo ya cire kuɗi ya biya wa mamaci bashi, wannan zai isa zuwa ga mamacin, kuma mamacin zai amfana da wannan. Ina ba da muna fahimta. Yace walau kana min ghairi waladihi, koda ba ɗansa ba ne na cikinsa, koda mutum ne kawai ya zo wucewa aka ce wannan mamacin za a yi masa sallah amma ana bin sa bashi, ya ce gashi na biya masa, to wannan zai amfani mamacin. Wa annal qada'a yarfa'u al'azaba anhu, kuma wannan biya masa bashi yana ɗauke masa azaba, kama yanda rashin biya masa bashin yana barinsa cikin azaba. Fa hadhihi min jumlatil mukhassisat li'umumi qawlihi tabaraka wa ta'ala wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Dan haka wannan hadisi ko waɗannan hadisai da suke nuna biya wa mamaci bashi yana ɗauke masa azaba, ko biya masa bashi yana amfanarsa, suna cikin hadisai ko nassoshi da suke keɓance faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa an laysa lil insani illa ma sa'a, babu abin da yake amfanar mutum sai abin da ya aikata da hannunsa. Haka aya ta ce, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da mutum yake samu a sikelin ayyukansa na alkhairi sai abin da ya aikata. To daga cikin dalilan da suke keɓance wannan aya suke nuna cewa akwai abin da mutum zai iya amfana da shi ko da ba aikinsa ba ne da hannunsa, akwai biya masa bashi. Ina ba da muna fahimta. Kaga wannan aya am ne, gamamman nassi ne, amma za a iya samun nusus mukhassisat, wato nassoshi da za su keɓance umumin ita wannan aya su nuna cewa mamaci zai iya fa'idanta idan wani ya biya masa bashi. Ya ce wa liƙaulihi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan hadisai na biyan bashi, na biya wa mamaci bashi, suna keɓance umumin faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama idan mata al-insanu inqata amalu illa min thalath. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗan adam ya bar duniya, to babu yanda za a yi wani abu ya amfane shi idan ba ɗayan uku ba. Idan mutum ya riga ya mutu ya bar duniya, to babu yanda za a yi wani abu ya shiga account ɗinsa na ayyuka na gari sai ta hanyoyi guda uku. Amma ba haka ba, account ɗin ya an rufe shi kenan. Ta hanyoyi uku ne wani abu zai iya shiga cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Shine me? Sadaqatin jariya, wani aikin alkhairi da yayi, wannan aikin alkhairi amfanuwa da abin zai ci gaba da gudana ko ya bar duniya. Ya haƙa rijiya, ya gina makaranta, ya yi hanya, ya yi kaza, wani abu na alkhairi wanda mutane za su ci gaba da amfanuwa da wannan abin yana raye ko ya mutu, to wannan zai ci gaba da shigar masa lada cikin wato mizanin ayyukansa na gari. Ina fata muna fahimta. Ko da ya bar duniya, wannan abu ba za a rufe ba, yana kabarinsa amma yana jin alat, yana jin alat ɗin ayyuka na gari, saboda ya bar wani abu da zai ci gaba da gudana. Ina fata muna fahimta. Ko kuma me? Sadaqatin jari ilmin yuntafa'u bi, ko kuma ya bar wani ilimi, ya yi wata karantarwa, ya wallafa wasu littattafai na ilimi wanda ko bayan ransa an ci gaba da amfanuwa da wannan ilimin, to shi ma wannan ko bayan mutuwarsa zai ci gaba da wato samun lada. Sai na uku shine me? Waladin salihin yad'u lahu, ya bar wani ɗa na gari wanda ya ci gaba da masa addu'a. Ɗa na gari wanda ya ci gaba da ayyukan alkhairi yana kuma addu'a ga mahaifinsa. To wannan shi ma zai ci gaba da gudana cikin ayyukansa na gari. Ina fata muna fahimta. Yace alhadith rawahu Muslim wal Bukhari fil Adab al Mufrad wa Ahmad. Sai ya ce walakin al qada'a anhu shay'un wat tasadduqu anhu shay'un akhar. Sai ya ce amma akwai bambanci tsakanin biya wa mamaci bashi da kuma yi wa mamaci sadaka. Akwai bambanci tsakanin abubuwan guda biyu, yi wa mamaci sadaka da biya masa bashi, akwai bambanci. Yace fa innahu akhassu min at-tasadduq, biya wa mamaci bashi shine mafi keɓantuwa sama da yi masa sadaka. Wa qad naqala ba'dhum al-ijma' ala wusul as-sadaqati ila al-mayyit mutlaqan. Ina ba da muna fahimta. Ita sadaka kowa yayi sadaka, kowa yayi sadaka ya ce wannan sadakar na yi Allah ya kai ladan zuwa ga wane? A'a, wasu malamai sun ce ita sadaka kowa yayi ta ya ce ladan zuwa ga mamaci wane, to ladan zai kai zuwa gare shi. Fa in sahha zalika fa bihi, idan wannan ya inganta to kaga ba bambanci tsakanin sadaka din da kuma biya masa bashi. Yanda kowa zai iya biya masa bashi ya amfane shi, haka kuma kowa zai iya masa sadaka ya amfane shi. Sai dai wasu malaman suna ganin ita sadaka ba ta zuwa, ladanta baya isa zuwa ga mamaci sai idan daga ‘'ya'yansa ne waɗanda ya haifa. Wato ɗanka da ka haifa shine kawai zai iya yin sadaka ya ce ladan ga mahaifina kuma ladan ya isa gare ka. Wato wanda ba shi da alaƙa da kai haka kawai ya ce wannan sadaka ce na yi, Allah ya kai ladan ga wane, suka ce a'a. To a nan kaga akwai bambanci tsakanin yi wa mamaci sadaka da biya masa bashi. Biya masa bashi kowa zai iya yi, amma yi masa sadaka kuma sai me? Sai ‘ya'yansa. Wa illa fal ahadith allati waradat fi tasadduq an innama mawriduha fi sadaqatil walad anil walidain. Duk hadisan da suka zo suna maganar a yi wa mamaci sadaka bayan mutuwarsa kuma ladan ya kai zuwa ga mamacin, suna maganar ɗa ne ya yi wa iyayensa. Suna maganar ɗa ya yi wa iyayensa. Ya ce wa huwa min kasbihima bi nassil hadith. Shi kuma ɗa wato aikin mahaifansa ne, yana daga cikin aikin mahaifansa. Fala yajuzu qiyasul gharibi alaihima. Da haka bai kamata a yi kiyasin wani abu daban akan wato ita sadaka ɗin ba. Bai kamata a yi kiyasin wato wani aiki daban akan sadakar da ɗa zai yi wa iyayensa ba. Sai a ce to tunda ai ɗa yayi wa iyayensa sadaka, to ai idan wane ma yayi musu sadaka to ladan zai kai zuwa gare su. A'a, shi ɗa daban, saboda alwaladu kasbu abawaihi, shi ɗa aikin mahaifansa ne, aikinsu ne da suka bari. Yace fala yajuzu qiyasul gharibi alaihima li'annahu qiyasun ma'al fariq kama huwa zahirun, wala qiyasu sadaqati 'ala al-qada. Ba za kuma ayi qiyasin sadaka akan biyan bashi ba, li'annaha a'ammu minhu kama zakarna, ولعلنا نتكلم عن هذه المسألة بشيء من التفصيل في آخر الكتاب إن شاء الله. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce za mu yi magana kan wannan matsala ta sadaka da yaya wace sadaka ce take kaiwa zuwa ga mamaci, sannan menene maganganun malamai kan hakan, duk za mu biyo mu insha Allah ta'ala.
Akan kallahu, to da kai bayani akan sadaka kamar mamaci ko ƴaƴansa. Alal misali, idan kai ƙaninsa ne ko yayansa ne ko kuma ɗan uwansa ne da jini.
Eh, shine malai yake cewa za a yi bayani a ƙarshen littafin. To amma tunda malai ya yi tambaya, yanda sadakar take shine wato ƴaƴa ne suke wa mahaifi, ɗa ne kawai yake yi wa mahaifi, saboda akan haka hadisan suka zo. Da hadisan da suka zo suka nuna Ana yi wa mamaci sadaka, to sun zo ne akan ƴaƴansu da suka haifa. Ɗan da ka haifa sai a ce to ka yi wa mahaifinka sadaka, ko ya yi wa mahaifinsa sadaka, hakan kuma ya kai gare shi.
Ina an ne kenan ba za su yi ba ko yayi kamar alal misali yayana ne.
Eh, to wannan bai zo ba. Da haka mutum wanda yake akwai wata dangantaka wacce ba haihuwa ba ce, to ita wannan a'a, sai dai ɗansa da ya haifa.
To kamar mahaifinsa shi ma ba zai iya mishi addu'a ba? A ba zai masa sadaka ba ya ce ɗani zuwa gare shi?
A'a, shi ma bai zo ba.
Shi ma bai zo kawai sai da wanda ya haifa.
Yawwa, shi ma ɗa. Saboda shi ne abin da Albani yake magana cewa ba a ƙiyasi a cikin matsalar, saboda matsala ce wacce take buƙatar nassi. Ina fata muna fahimta. Amma ƙarin bayani akan wannan babi insha Allah ta'ala zai zo cikin littafin. Muna nan yau da goben Allah yadda za mu kai kan gabar. Allah ta'ala ya datar da mu. To a gurguje hadisi ɗaya ne ya rage mana a wannan babi, za mu karanta shi sai mu rufe. Yace alhadisun rabi an Jabirin, daga Jabir ibn Abdullahi aidan kuma mawa anna abahu istashhada yawma Uhud. Mahaifinsa yana cikin waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud, waɗanda aka kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda aka kashe su a yaƙin Uhud. Wane ne mahaifin Jabir? Shine Abdullahi ibn Haram, shi ma sahabi ne radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Yana cikin kai shine gawa ta farko ma cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi aka fara kashewa a yaƙin Uhud. Wa taraka sitta banat, ya mutu ya bar ƴaƴa mata shida da ɗa namiji guda ɗaya, shine Jabir ibn Abdullah. Ƙannansa mata guda shida. Wa taraka alaihi dainan, ya mutu kuma ya bar bashi 30 wisqan, ana binsa buhu 30 na dabino. Ya mutu ana binsa buhu 30, shine dukiya a lokacin. Ana binsa buhu 30 na dabino. Fashtaddal ghurama'u fi huquqihim. Bayan rasuwar, bayan yaƙin Uhud, bayan mahaifinsa Abdullahi ibn Haram ya mutu a yaƙin Uhud, yayi shahada a yaƙin Uhud, sai masu bin bashin nan kuma suka zo suka matsa wa Jabir ibn Abdullah akan bashin da suke bin mahaifinsa. Suka zo suka matsa lallai a biya su bashin su. Falamma hadarahu jadadun nakhl ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu ya Rasulullahi qad alimta anna walidi istashhada yawm Uhud. Jabir ibn Abdullah bayan ya girbe dabinansa ko ya saro dabino na mahaifinsa, sai ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, qad alimta anna walidi istashhada yawm Uhud. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san cewa mahaifina yayi shahada a yaƙin Uhud, wa taraka alaihi dainan kasiran, ko ya mutu ya bar bashi, ana bin sa bashi mai yawa. Wa inni uhibbu an yaraka al-ghurama. Sai Jabir ibn Abdullah ya ce amma manzo Allah ina so ka zo masu bin sa bashi ɗin nan su ganka, ko za su dan sassauta mana. Ina ba da muna fahimta. Qala, sai ya ce idhhab fa baydir kulla tamrin ala hida. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka dabinan mahaifinka wanda kuka ka samu ka saro, je ka ka kasa shi yanda ake shirya dabino ake kasa shi, ka karkasa shi. Fa fa'altu, Jabir ibn Abdullah ya ce sai na zo na karkasa, summa da'autu, na kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa gada alaina hina asbaha. Haka kuma manzon Allah ya zo da sassafe duku duku ya zo. Falamma nazaru ilaihi ughru bi tilka sa'a. Yace da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maimakon su sassauta min sai ma suka ƙara dagewa. Maimakon su sassauta sai suka ƙara dagewa cewa a biya su bashinsu, lallai suna neman haƙƙinsu. Falamma ra'a ma yasna'una, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da masu bashin suke yi ga shi Jabir ibn Abdullah, atafa haula a'zamiha baidaran salasan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya dubi wani kashi na dabinan da Jabir yayi, kashin da yafi girma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya zagaye kashin sau uku. Wada'a, yayi addu'a fi samari habil baraka, ya roki Allah ya sa albarka a cikin wannan dabino. Summa jalasa alaihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kawai ya tsuguna akan wannan kashi na dabino. Summa qala, sai ya ce, ud'u ashabak, kira waɗannan masu bin bashi. Hatta fama zala yakilu lahum, ya ce kowa ya kawo, kai nawa kake bin sa? Wannan ya ce ina bin sa buhu biyu, ce to zo a auna maka. Fama zala yakilu lahum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana kamfatar dabino, yana auna wa kowa abin da yake bi, hatta adda amanata walidi, sai da ya biya su bashin gaba ɗaya. Yace wa ana wallahi radin an yu'addi Allahu amanata walidi wala arji'u ila ikhwati bitamra. Jabir ibn Abdullah ya ce ni kuma yanda na kaddara, nace idan ma dabinan nan akai sa'a ya isa aka biya masu bin bashin nan, to an yi sa'a, ko kwalli ɗaya in bai rage ba, in dai aka samu an gama biyan bashin, to mu mun yi sa'a. Yace fasalimat wallahi albayadiri kulluha, ya ce amma wallahi wannan dabinan gabaki ɗayansa kama ba a ɗauko ɗaya ba, an gama biyan su bashi. Hatta inni anzuru ila albaydari alladhi alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kashi ɗaya manzo Allah ya tsuguna akan sa ya biya su bashin duka. Yace ina kallon wannan kashin, ka annahu lam yanqus tamratan wahidatan, ina kallon wannan kashin kai ka ce ba ɗauko ƙwalli ɗaya daga cikin dabinan ba, kuma duk sun zo an auna musu abin da suke bin bashi ɗin. Yace fa wafaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-maghrib, da haka da magariba naje masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yi sallar magariba. Fa zakartu zalika lahu fa dhahika, sai na zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaya masa cewa ni ai ban ma sa rai za mu samu ko kwalli ɗaya ba a cikin dabinan nan a biyan bashi, to amma gashi an biya bashin duka kuma dabinan kama ba a ɗauko ɗaya ba ciki. Fa dhahika, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dariya. Fa qala, sai ya ce wa Jabir, i'ti Ababakar wa Umar fa akhbirhuma. Sai ya kalli Jabir ya ce ga Abubakar da Umar can, je ka ba su labarin abin da ya faru. Faƙala, sai Abubakar da Umar suka ce, laqad alimna id sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma sana'a an yakunu zalika. Sai Abubakar da Umar suka ce wa Jabir, ai mun san abin da zai faru kenan. Manya kenan suka ce ai mu mun san abin da zai faru, ai tunda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wurin auna dabinan nan, suka ce mu mun san abin da zai faru kenan. Akhrajahu al-Bukhari, wannan Imam al-Bukhari ya fitar da shi, wasiyaqu lahu waziyadat lahu, wa rawahu bi nahwihi Abu Dawud wa Nasa'i wa Daraqutni. Yace al-hadith al-khamis, hadisi na biyar, anhu aidan, daga Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqumu fa yakhutub. Manzo sallallahu alaihi wasallama yakan tashi yayi huɗuba, sai ya ce fa yahmadullah, sai yayi godiya ga Allah, wa yusni alaihi, ya yaba Allah bima huwa ahluhu, da siffofin Allah na kamala. Wa yaqulu, sai ya ce man yahdihillahu fala mudilla lahu. Sai manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya shiryar ba mai iya batar da shi, wa man yudlil fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar ba mai iya shiryar da shi. Inna khairal hadisi kitabullah, zance mafi alkhairi shine maganar Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin, shiriya mafi alkhairi ita ce shiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amari su ne kagaggun al'amura a cikin addini, bid'o'i, wa kullu muhdathatin bid'a, duk wani kagaggen abu to bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a kuma bata ce, wa kullu dalalatin finnar, duk wani bata kuma makomarsa zuwa ga azabar wuta. Wa kana idza zakara sa'ata ihmarra aina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana maganar tashin alkiyama idanunsa sukan yi jawur, wa ala sauto, yakan ɗaga murya, muryarsa ta yi sama, washtadda ghadabuhu, akan ga fushi ya bayyana a fuskarsa, ka annahu munzuru jaishin, kai ka ce Wato kwamanda ne na wata runduna da za ta fuskanci yaƙi. Yaka ya ƙulu, yana cewa sabbahakum wa massakum. Sai ya ce man taraka malan, sai manzo Allah ya ce duk wanda ya bar dukiya faliwarasatihi, to magadansa ya barwa. Wa man taraka diya'an, duk wanda ya bar kuma iyali da yara ƙanana da mata, audainan, ko ya bar bashi, fa alayya, to ni zan biya masa. Duk wanda ya bar bashi to ni zan biya masa. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sai ya ce fa alayya, duk wanda ya bar bashi ko ya bar yara ƙanana da mata da iyali, to a zo a same ni, ni ne alhakin yana wuyana, ni zan kula da su ko ni zan biya masa bashi. Wa ana waliyul mu'minina, ni ne waliyin mu'minai, ni ne majibincin duk wanda ya mutu ya bar bashi. Yace wa fi riwayatin wa ana bi kulli mu'minin min nafsihi, da haka ni ne nafi kowa kowane mumini cancanta game da kansa, sama da kansa da kansa, ko game da kansa. Akhrajahu Muslim wan Nasa'i wal Baihaqi fi Sunan wa fil Asma'i was Sifat wa Ahmad. Yace wa isnaduha sahihun ala shart Muslim, wa ziyadatu thaniyatu lahu wa lil Baihaqi, wa thalithatu wa rabi'atu li Ahmad, wa riwayatu thaniyatu li Muslim. Wa fil babi an Abi Hurairah inda ash-shaykhayn wa ghayrihima, wa sayati hadithuhu fil mas'alati 55 faqrat waw al hadith ath-thani. Yace as-sadis, hadisi na shida, an Aisha radhiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man hamala min ummati dainan, manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, thumma jahada fi qada'ihi famata wa lam yaqdi fa ana waliyu, ya kuma yi iya ƙoƙarin sai biya wannan bashi, amma har mutuwa ta riske shi bai samu dama ba. Amma ba ya ci bashin mutane ba ne kawai ya abin nan, a'a, ya yi iya ƙoƙarinsa kuma ya biya bashi. Ba masu cin bashin mutane kuma su ɓuya kama 419 ba. Ina fata muna fahimta, ya zama kama dabara ce ta cutar al'umma. A'a, duk wanda ya ci bashi ba da niyyar yaudara ba, yana niyyar biya, kuma ya iya ƙoƙarin sai biya bashin, amma har mutuwa ta riske shi bai biya ba, famata wa lam yaqdi, har ya mutu bai biya ba, fa ana waliyuhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni zan tsaya masa, zan tsaya wa wannan. Duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, bayan kuma yayi iya ƙoƙarin sai biya wannan bashi, fa ana waliyuhu, to wannan ranar gobe kiyama manzo Allah zai tsaya masa sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wa isnaduhu sahihun ala shart ash-shaykhayn, isnadin sa ingantacce ne akan sharadin Bukhari da Muslim. Wa qala al-Munziri rawahu Ahmad bi isnadin jayyid, wa Abu Ya'la wa Tabarani fil Awsat wa nahwuhu fil Majma' illa annahu qala rijaluhu rijal, illa annahu qala rijalu Ahmad rijalu sahih. To jama'a, nan za mu dakata, za mu tashi ma yajuzu lil hadirin wa ghairihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.